A nan kasuwar kwalliya ne aka samu labari ta wankin jaki, gashi nan. Mai son a wanke mai jakin shi sai ya zo kasuwar kwalliya.
Za shi da kanshi.
Na iska zuwa ba wanka kawai.
Za ka zama wahi yayi yawa.
Saboda babu aiki a Nijar yanzu, wasu sun koma wankin jakuna ma, an buɗe wata labari a nan. Ko
Ba mu aiki.
Gitara bishi da ruwa.
Yaya za a yi ni wankin jaki? Wannan ta kama ne muke wankin jaki.
Amshi kai, ya amshi kai.
Kama ne muke wankin jaki. Ɗan adam da kansa na wankewa.
Malam, kenan yanzu banda jaki ma ko raƙumi aka kana iya wanke a nan?
Wallahi ran nan mutum ma na wanke a nan.
Mutum?
Yi Allah.
Kuma ya ka wanke mutum nawa ake nawa ake badawa?
Yana ba da 100.
Yawwa.
Wasu su ba da 80. Wallahi.
To yanzu kare ma aka kana iya wanke shi, malam?
A kare in da cizo aka sa mai can wuyan wanke shi.
Taimaka mana shugabanni. Taimaka mana shugabanni.
To yanzu kamar wankin jakin nan dala nawa ne ake baka a rama?
Dala 100 ya ba da.
Dala 100 ya ba da a wanke shi?
A wanke mai.
Kenan dai yanzu a taƙaice dai kiran da muke.
Abun neman sana'a shine wannan.
Eh.
Ka san kowa ana kan abun neman sana'a shi.
Kowa na gyara kasuwar shi.
Yawwa. Kenan dai yanzu a taƙaice dai abin da zan bayyana ma kenan, duk wanda yake da wani jaki na wanki ya kawo bakin gidan wanka a kasuwar kwalliya.
Gidan wanka za mu wanke shi.
A nan da Magaram kasuwar kwalliya go. Allah kawo mu aiki to. To matasa, ga ho wani matashi na ya tashi ya buɗe labari ta wankin jakuna. Kenan zuwa gare ku yan zaman banza, kenan mutum sai ya so zai zaman banza a duniya, jakkai ma suna so a riƙa wanke su. Eh,